Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a sabon bidiyo a tashar Arewa Speaker. A yau a cikin wannan bidiyon muna tafa muku da jarumai maza da mata na masana'antar Kannywood waɗanda suka kwashi zallar soyayya, amma kuma ya kasance soyayyar tasu ba ta kai su ga yin aure ba. Ka biyo mutum daga farko wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗanne jarumai ne maza da matan suka kwashi wannan soyayya, da ma kuma ɗan takaitaccen bayani akan yadda soyayyar tasu ta kasance, da ma kuma ɗan wasu dalilai da ya sa ba su yi auren ba. Amma kafin nan, kar ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka Arewa Speaker, ka danna subscribe, sannan ka danna liking akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Za mu fara da jarumai na farko, wato Nazir Sarkin Waƙa da kuma jaruma Hadiza Gabon. Kamar da kuka sani, Nazir Sarkin Waƙa fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood wanda ya ƙware wajen yin waƙoƙi kamar na sarauta da ma kuma na siyasa da dai sauransu. Wanda ita kuma jaruma Hadiza Gabon fitaccen jaruma ce da ta ƙware wajen fitowa a cikin fina-finai da ma kuma wani irin role kowane iri aka bata tana takawa. Jaruma Hadiza Gabon da Nazir Sarkin Waƙa tsofaffin masoya ne wanda sun kwashe shekaru da dama a shekarun baya suna kwasar soyayya a tsakaninsu, sannan sun yi soyayya mai zurfi. A kwanakin baya takaddamar da an yi wata takaddama da Nazir Sarkin Waƙa da matan Kannywood a social media, inda ya magana cewa bai taɓa soyayya da wata jaruma ba a masana'antar sai dai jaruma Hadiza Gabon, wanda wannan soyayya tasu ta yi zurfi, amma kuma Allah bai kaddara musu aure ba. Wani shekarun baya ya yi wata waƙa mai suna Dijangala, wanda mutane da yawa mabiyansa da ma kuma sauran wanda suke kallon fina-finan Kannywood sun zargi wannan waƙar ne ya yi wa masoyiyar tasa, wato Hadiza Gabon, inda waƙa ce wadda ta ƙunshi kalaman soyayya da ma kuma yabo zuwa ga wanda kake so. Wanda wasu sun yi duba da yanayin sunan waƙar, Dijangala ake waƙewa, wanda mun sani asalin sunan Hadiza ya samo asali ne daga Khadija ake faɗa Hadiza, wanda wasu suke tunanin wannan waƙar ya rera wa masoyiyar tasa ne Hadiza Gabon. Sai dai wannan soyayyar ita ma bata kai su ga aure ba. Sai kuma jarumi na biyu wanda shine Sadiyan Gyale da kuma jarumi Baballe Hayatu. Baballe Hayatu ba ɓoyayyen jarumi ba ne ba, sanannen jarumi ne a masana'antar Kannywood, haka zalika ita ma Sadiyan Gyale. Sai dai Sadiyan Gyale yanzu a masana'antar Kano za a iya kiranta a matsayin tsohuwar jaruma, tunda ta yi shafe shekaru da dama ba ta yi fim ba, amma kuma fitacciyar jaruma ce a shekarun baya. An yi kishin-kishin ɗin cewar Sadiyan Gyale da Baballe Hayatu har sun kai ga aure a soyayyar tasu, amma kuma jarumin ya fito ya bayyana cewa wannan zance ba gaskiya ba ne ba, kawai dai ruɗu ne na social media. Amma dai kuma a iyakacin yadda aka sani, sun kwashi soyayya ƙwarai da gaske a shekarun baya, wanda har sun yi hotuna a kwanakin baya kamar za su yi aure, hotuna kamar irin su yi anko, su yi hotuna tare da dai sauransu. A yanzu dai ita Sadiyan Gyale ta yi aure har ta fito daga gidan mijinta, wanda shi kuma Baballe Hayatu har yanzu bai kai ga yin aure ba. Sai kuma jarumai na gaba wanda su ne Mustapha Naburaska da kuma Hadiza Kabara, wadda aka fi sani da Hauwa ta cikin gidan Badamasi, shi kuma Bazuka. Jarumi Mustapha Naburaska shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda ya shafe shekaru da dama ana damawa da shi. Haka zalika ita ma Hadiza Kabara fitacciyar jaruma ce wadda ta yi tashi a shekarun baya, yanzu ma kuma tauraruwarta ta dawo tana haskawa a cikin fina-finai. A wata hira da gidan BBC suka yi da Mustapha Naburaska, ya bayyana cewa yana da mata uku yanzu haka a cikin gidansa. Sannan kuma gidan BBC sun tambaye shi shin yanzu yana da niyyar ƙara aure? Sannan kuma idan yana da niyyar ƙara aure, zai iya auren wata a masana'antar Kannywood? Inda buɗar bakin jarumin ya ce, eh, zai iya ƙara aure, kuma da a Kannywood zai samu matar da zai aura, to tabbas Hadiza Kabara ce, don ko yanzu in ta amince masa zai iya aurenta. Inda fa aka yi ta cece-kuce a social media da ma kuma masana'antar Kannywood baki ɗaya, har wasu sun fara raɗe-raɗi da ƙarairayin cewar an yi auren nasu, sai dai har yanzu ba a yi wannan aure ba. Zancen bai tabbata ba tukunna. Sai kuma jarumai na gaba wanda su ne Sani Musa, wanda aka fi sani da Musa Sani Danja, da kuma jaruma Maryam Jankunni. Sani Musa Danja fitaccen jarumi ne wanda ya yi tashi a shekarun baya, kuma yanzu ma ake kan damawa da shi. Inda ya fitaccen jarumi ne wanda ya shafe shekaru, kuma producer ne, sannan kuma darakta ne a masana'antar Kannywood. Ita kuma Maryam Jankunni tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda ta yi aure ta bar harkar, sannan kuma sai da aurenta ya mutu tukunna ta sake dawowa masana'antar Kannywood. A shekarun baya fina-finan Sani Danja ana yawan ganinsa suna fitowa a cikin fim tare da Maryam Jankunni. Inda mutane sun ta raɗe-raɗin cewar soyayya ce wannan, wasu kuma suna ganin cewar a'a, kawai acting ne zo da haka. Inda gidan BBC suka yi hira da Maryam Jankunni, ta shaidawa gidan talabijin ɗin cewa tabbas a shekarun baya sun yi soyayya da Sani Danja, inda ya so ta matuƙa sosai, amma Allah ne kawai bai ƙaddara aure a tsakaninsu ba, har ya zo ya kasance ita kuma ta yi aure, wanda shine sanadin rabuwarsu. Sai kuma jarumi na gaba wanda muke tafi da su shine Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin fim mai dogon zango na Izzar So, da kuma tsohuwar jaruma Fati Muhammad. Lawan Ahmad da Fati Muhammad tsofaffin jarumai ne, amma sai ita Fati Muhammad ta ɗauki shekaru yanzu ba ta fitowa a masana'antar Kannywood duba da yanayin aure da ta yi, a yanzu kuma ta fito. A shekarun baya Lawan Ahmad sun sha soyayya ƙwarai da gaske har ta kai su ga za su yi aure, har maganar aure ta shiga tsakaninsu. Inda Lawan Ahmad ɗin shi ya shaida da bakinsa a hirar da aka yi da shi a gidan talabijin, hira mai suna Daga Bakin Mai Ita, inda ya bayyana cewa tabbas sun yi soyayya ƙwarai da gaske matuƙa da jaruma Fati Muhammad, wanda har maganar aure ta shiga tsakaninsu. Sai dai kuma Allah bai ƙaddara hakan ba, ita ta je ta auri wani. Sai kuma fitaccen jarumai a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. Su ma dukansu dai ba ɓoyayyun jarumai ba ne ba, wanda su ma muna da ingantaccen labari akan soyayyar tasu, wanda sun yi soyayya matuƙa sosai a shekarun baya, wanda dukansu sun bayyana hakan da bakinsu. Wanda ita jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana hakan ne a hira da gidan BBC suka da ita a shekarun baya tun shekarar 2020, wanda ta bayyana cewa sun yi soyayya ƙwarai da gaske, kuma ta bayyana soyayyarta ga duk mutanen duniya da masana'antar Kannywood sun san cewa tana soyayya da Adam A. Zango. Sannan shi ma kuma ya bayyana hakan a hirar da Hadiza Gabon ta yi da shi a kwanakin baya, wanda a yanzu kuma duk sun bayyana cewar tun a shekarar 2020 ba sa tare, Allah bai kaddara auren nasu ba, suka rabu. Sai kuma jarumai na gaba wanda su ne Sha'ibu Lawan Kumurci da kuma Balaraba Muhammad. Soyayyar Sha'ibu Lawan Kumurci da Balaraba Muhammad fitacciyar soyayya ce, sannan kuma sananniyar soyayya, wanda tunda ake a tarihin masana'antar Kannywood ba a taɓa samun shahararriya kuma soyayya ta shaƙuwa kamar irin ta waɗannan masoya guda biyu, Balaraba Muhammad da Sha'ibu Lawan Kumurci ba, wanda soyayyar tasu ita har ta kai su ga yin aure. Sai dai kuma Allah bai ƙaddara musu zama a tare ba, saboda a ranar ɗaurin auren na Sha'ibu Lawan Kumurci da Balaraba Muhammad suka yi hatsari, ita amaryar Balaraba Muhammad ta rasa rayuwarta, wanda hakan ya jefa Sha'ibu Lawan Kumurci cikin ɗimuwa da tashin hankali matuƙa. Wanda wannan shine dalilin da yasa wasu suke ganin cewar ya ɗebi shekaru, shine dalilin da yasa ya ɗebi shekaru kusan shekara 20 ba tare da ya yi wani auren ba, sai a baya-bayan nan ya sake yin aure. Muna fatan Allah ya ji ƙanta, sannan kuma mu ma ya kyautata namu makwanci. Wannan kenan kaɗan daga cikin fitattun jaruman Kannywood waɗanda suka yi soyayya ta shaƙuwa a tsakaninsu, da wanda suka kai ga aure da kuma wanda ba su kai ga yin aure ba.
Kar ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna liking akan wannan bidiyon domin samun fitattun bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode su ma da ku a bidiyo na gaba. Bissalam.